Zuciyarsa ta yo sacewa daga raino, daga raino, zuciyarsa ta yo sacewa.
Sai dai ku yi haƙuri, dole ciwon na ba na tashi ba. Saboda haka abin da nake so in gaya maka, ko bayan ba raina, riƙe ƙanwanka.
Zan riƙe ta mama, ki daina faɗan haka.
Da take buƙata ka mata Habu, in dai Allah ya hore maka.
Zan mata.
Kamar yadda ka sani, ni ce uwarku, ni ce ubanku. Ina sana'ar da kaga ina yi na kuma sanin da shi nake ciyar da ku, nake shayar da ku, sa ku a sukul. Ba ku da wani mai taimakon ku sai ni kaɗai a ƙauyen nan. Yau shekaru 7 kenan da rasuwar mahaifinku. Tun da ya rasu ɗawainiyanku ya dawo kaina, Habu.
Mama, mama, ki daina faɗan haka, ba za ki mutu ba mama. Mama.
Habu, kai dai ka ji wasu da nake maka, ka kula da ƴar ƙanwankan nan.
Zan kula da ita.
La ilaha.
Mama, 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 mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, na shiga uku. Mama, mama, Salima. Mama ta rasu. Mama, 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 mama. Salima, Salima.
Asabe, ni zan tafi daji kamar yadda aka saba, sai na dawo. Yau kuma me kike so za a zo miki da shi?
Wayan ji mai ciwon haƙori, ai ba a jeji kaɗai ake gane maza ba. Wannan shiga da kai mai gida suka ci wanda zai je yaƙin Badar, ai ba zai taɓa fishe ka ba. Ai ko ɗan takara ne in bai ci akwatin mazaɓarsa ba, to babu shakka akwai matsala. Domin kuwa ba zai taɓa daraja idan mutanensa ba.
Asabe, ban gane abin da kike nufi ba, sai wani zuje zance kike yi haka.
Ai daman ba za ka taɓa ganewa ba har abada. Ka bar ni a gida ni kaɗai ka ce wata mayya. In har ka ga na ji motsi, to masu talla ne ko kuma yaran makota. Baka da wani aiki sai zuƙa mun sai shekaru mu ɗaya ɗaya shekaru 45. Shiru kake ji kamar an shuka dusa, babu komai a cikin ciki na ya kashi.
To Asabe, ni gani dai haihuwan ta Allah ce, shi ke badawa a lokacin da ya so.
Amma ka san komai yana da sarari, yau ba za ka zauna kawai ka ce Allah ya taimake ka ba.
To shi kenan Asabe, ni zan tafi daji sai na dawo.
Kiyaye, sai ka dawo mai gida.
Sanu, yarinya daga ina? Ke mutum ce ko aljan yarinya? Eh? Ba kya magana ne? Subhanallah. Gashi kuma kurin ba ruwa ko kaɗan.
Amin wa alaikum salam. A'a, me zan gani kuma haka mai gida, kai da na saba ganin ka da zomo ko gada, kuma yau na ganka da mutum?
Asabe, ke dai bari. Yanzu in akwai ruwa, ɗibo mana ruwa dai.
To, ikon Allah.
Ki zo ki sha labari.
To, a'a. Gashi.
Sata, sata.
Sannu ko? Sannu. Sannu. Ikon Allah. Sannu. Ina jin kamala.
Wato Asabe, kamar yadda na sha faɗa miki ne, idan Allah bai kawo ƙarshen al'amari ba, to babu tsimi babu dabara.
Haka yake mai gida, dama an ce rabo dangin ajali zuwa yake ba zato ba tsammani.
Haka yake Asabe, kin san dai mun daɗe muna neman haihuwa, amma har yanzu dai ba mu samu ba. Har ta kai ga kina ta gutsuri tsoma irin naku na mata saboda rashin haƙuri. To gashi yanzu Allah ya amsa addu'a mu, sai ya nufa ba mu ne za mu haifa da cikin mu ba. Saboda haka wannan yarinya Asabe, mu ci gaba da rainanta har Allah ya raya ta, ba mu san irin baiwan da Allah ya mata ba.
Ni dai har yanzu ban gane abin da kake nufi ba mai gida.
Wannan yarinya Asabe, kamar yadda na faɗa miki, na farauto ta ne a daji, tana kwance ita kaɗai a gindin bishiya.
Allah.
Ai mata tambayar duniyar nan, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa.
Ikon Allah.
Ni da daga nesa na zarci ga dace, har na ɗan da bindiga ta zan tashe ta ga aiki. Da na matso kusa sai na ga ashe yarinya ce.
Allah sarki, sannan ke ga ta yar kyakkyawa kuwa. To yanzu mai gida, abin da ya kamata ka yi, ka je ka sanarwa mai gari a yi cikiya a garuruwan maƙotanmu nan. In Allah ya sa an dace shikenan, kuma ba a samu iyayenta ba mu sai mu ci gaba da riƙe ta.
A'a Asabe, ni ban yarda da wannan shawara ba. Kin san ba ta yadda za a yi mai gari ya ido biyu da wannan yarinya ba tare da ya ƙwace ta ko ya mallake ta ba. Kin ga sai a yi bi babu. Mu ba mu samu ba, iyayenta ba su samu ba. Ni a gani na bai dace Allah ya mana wannan baiwa kuma mu zo mu yi sakaci ko mu yi wasa da wannan dama da Allah ya ba mu ba. Saboda haka Asabe, ni dai shawara ta a nan shine ki riƙe wannan yarinya tamkar yan da ki haifa a cikinki ko ma fiye da yan da ki haifa a cikinki.
Malam kenan. Ai gyara ba zai taɓa zama kashi ba, in ka ji namu namu ai da mai shi. Salima, yanzu ke har yanzu ashe ba za ki daina tunanin nan ba, ba za ki cire shi a ranki ba.
Umma kenan. Kin san tunani shi yake yin kansa, Umma. Na yi ƙoƙarin in cire wannan tunani, amma abin ya faskara, ya gagara kwata-kwata.
Ɗan ringa ɗaga mana. Haka dai za ki daure ki manta komai, idan dai yana raye to ba makawa Allah da sai zai nemi ƴar uwar shi.
Umma, ba mu da tabbacin ko yana raye ko bai raye. Ko ba haka ba, ni da gawan shi na gani da ya fiye mun kwanciyar hankali. Yanzu ba mu san halin da yake ciki ba, Umma.
Wannan kuma na Allah ne. Idan dai har yana raye, inda rabon a gane za a gane. Zai nemi ƴar uwar shi, in kuma ya mutu tabbatar kowa na can ne Salima.
Allah sarki Habu.
A gaskiya Karime, a duk lokacin da nake tare da ke, wallahi ba na ƙaunar abin da zai kawo mu rabu, saboda kin riga kin ɗore min zuciya, kin nannaɗe man hanta, kin zama maƙogwaron marurin zuciyata. Wallahi kin riga kin zama tattaɓa kunnuwan hantar rayuwata. A rayuwata duniya ba na ƙaunar in ji na rabu da ke, saboda ba na jin daɗi.
Ni ma haka nake ji Jibo. Ji nake wallahi idan na rasa ka zan iya mutuwa.
Ki ce min ya anko kenan. Shi yasa na ayyana a raina idan na aure ki, wallahi ba wani maganar kishiya daga ke he ke, mun riga mun zama takalmin kaza kenan, ba rabuwa.
Lallai ko in dai haka ne zan baka kulawa fiye da yadda kake zato.
Eh, to ya labarin ƙawar taki take? Salima.
Na ga kwana biyu ba na ganin ku tare.
Tana nan lafiya. Ka san idan tana tare da Hudu, kowa ma mantawa da shi take.
A to kin ga laifinta? Dama an ce ka damu da wanda ya damu da kai.
To ni zan shiga gida.
To shi kenan, ba matsala. Eh to sai an jima. Allah ya tsare. Yawa eh. Madalla. Yawa. Ki gaida mutanen gidan. Yawa.
A gaskiya Hudu, tare za mu koma da kai birnin nan. Dubi wani haske da ka ƙara yi, dubi wani uban zanzaro Hudu, kamar ba a karkarar nan kake ba.
Salima kenan, ke dai ba kya rabo da zolaya. Mutumin da yake karatu, kin ga ai babu batun ma jin daɗi kenan.
Ni tsaro na ma kan wata ta ganka a birni ta ƙwace min kai.
In ban da ke ma Salima, mutumin da yake karatu, ina ke da lokacin kula 'yan mata?
Ni dai a hakan dai, ka kula min da kanka kar wata ta zo ta min yankan ciki.
Ni daɗi na da ke ba kya rabo da zolaya. Ai mai goge Salima cikin zuciyata ba haife sa ba, ko na ce ba ma a halicce sa ba a duniya.
Banda dai zaƙin baki dai.
To yanzu ya labarin ƙawar taki Karime?
Tana nan lafiya.
Daga raino, daga raino, daga raino.
Salime?
Daga raino.
Zauna nan. Har yanzu dai ban samu amsa daga gare ki ba irin abin da nake gaya miki yau da kullum. Kin ga dai yau ita ce dama ta ƙarshe da zan miki magana saboda Asabe ba ta nan, ta yi tafiya ta kusan. Kuma kin ga wannan gidan ba kowa ne yake shigowa ba balle ya san me ke faruwa.
Baba, ka ji tsoron Allah. Ni 'yarka ce, ba ka gudun wani abu ya zo ya faru zai zamo mana abun kunya a cikin garin nan.
Ko da kika ce abun kunya, ai sai wani ya gan mu ne zai zama abun kunyan ko?
Ko da a ce ba wanda ya gan mu a cikin mutane baba. Ai Ubangiji ma yana kallon mu. Ashe ba za mu ji tsoronsa ba sai dai mu ji kunyar duniya, ba za mu ji kunyar Ubangiji ba.
Zuciyarsa ta yo sacewa.
To yanzu zan tafi kasuwa su me yake son siyo miki?
Salima, ya na gan kin fito ranki a ɓace ba da na saba ganin ki ba.
Bari ni kawai Hudu. Wannan faɗan namu ta manya ce, babu mai shiga daga wawa sai mahaukaci sai kuma wanda bai jin bari.
Duk zan iya amsa waɗannan sunaye in dai akan abin da ya shafe ki. Bukata ta kawai ki faɗa me ke faruwa.
Ni matsala ta da Hudu gaggawa, kuma ka san an ce duk mai gaggawa aikin sheɗan ne.
Tabbas haka ne, kin san an ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Hudu kenan, har ka tuna min da wani bawan Allah da ya shiga gida ya tarar da iyayen shi suna faɗa. Baban ya ɗau sanda ya duke maman har zaninta ya kai ga ƙasa. To shin a nan zai ruga da gudu ya je ya kira mutane su kawo mai ɗauki, ko ko zai dawo gida ya ba mahaifan nasa haƙuri, ko ko zai sa kai ya fice ne ya bar gida?
Ni a ganina haƙuri zai ba mahaifin nasa, sannan ya ba maman nasa haƙuri, ya ɗauki zaninta ya bata ta ɗaura salin alin. Muddin ya ihu jama'a suka shigo, wata rana ana iya goranta masa.
Gaskiya ne Hudu, wannan jarabawa ka ci 100%.
Allah ko Salima, na gode.
Yawwa Salima, kwanaki ko kin ce za ki bani labari.
Na tuna sai na cikin wani. To mu zauna.
Amma abun yana bani mamaki. A ce mahaifinki shi zai dinga bibiyan ki. Wannan wani irin abun kunya ne.
Karime, wallahi abubuwa sun taru sun min yawa. Kin san me? Na ɗaya, na rasa mahaifina. Na biyu, na rasa mahaifiyata. Na uku, yayana, na rasa inda yake. Yana raye ko bai raye wallahi ban sani ba.
Kar ki damu Salima. In Allah ya yarda Allah zai kawo mana mafita. Amma wannan abu da me ya kama?
Babban abun bakin ciki Karime, cikin dare sai ki ga yana sanda zai shigo ɗaki na. Wannan abu da me ya kama? Ba dole ko da yaushe ki ganni a rama ba.
Allah ya sauwaƙe.
Hai. A a a.
Salamu alaikum.
A amin alaiki salam. Karime, har kin fito kenan. Ayya, barka da fitowa.
Yawwa, kin san abin da ya kawo ni? Karime, kin san yadda so yake makantar da mutum. Ni yanzu a haka da kika gani, Alkur'an a makance nake. Inda Allah zai sa wani ya yi furta kalmar cewa yana son ki, da na yi kuli-kulin kubura da shi, Alkur'an.
Dakata Jibo, wannan wata irin soyayya ce? Kawai daga gani na da wani sai ka ce zaka dake shi? Akan me?
Imana Karime, ban gaya miki ina da kishi a kanki ba? Dan da na rasa ki, gwara a karar da Afirka gabaki ɗaya.
Afirka kuma? Amma dai banda Najeriya ko?
Ai in gaya miki Karime, in dai a kanki ne, wallahi gwara uban kowa ya mutu a garin nan, daga ni sai ke mu rage. Alkur'anin Allah, in dai a kanki ne. In kuma a kanki ne, in dai a kanki ne, to uban kowa zan iya yi yankan rago a garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sai dan kika gani kike ko na faɗi wani abu ba daban kuma?
To ai wannan irin ayyukan shedan ne kake ƙoƙarin aikatawa.
Ni dai na faɗa miki, gayu su yi hatara, in dai a kanki ne zan iya yin komai. Zan iya keta dajin Sambisa wallahi ni kaɗai. Saboda ni ma da kika ganin nan Allah buɗa ne wallahi. Zan iya rugu-rugu in yi fata-fata wallahi. Kai, kar ki bari Allah.